'Yan ta'addan ƙasa Najeriya yanzu haka sun ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin jihar ta Zamfara, wanda a yau ɗin nan suka je suka buɗe wa manoma wuta, sannan kuma suka kwashi waɗansu bayan da suke tsaka da aiki a cikin gonakinsu, wanda sun sakankance da cewa sojoji sun ƙarar da 'yan ta'addan da ke cikin jihar ta Zamfara, sai kuma baya ta haihu. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yau yau ɗin nan da yayi 'yan ta'adda sun ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin jihar ta Zamfara, wanda har ta kai ta kawo al'ummar cikin a ƙasar Najeriya suka ci gaba da zargin cewa sojawan Najeriya ko dama kawai dai sun lulluɓa ne sun gaya wa duniya cewa a 'yan ta'adda an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani, ba tare da an kashe wanan da wanan ba. Sannan sun ce sun kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, sai dai fa yanzu haka ta'addancin da ake ƙara yi yana nema ma ya ninka na baya. To menene abin da yake faruwa? Shin Bello Turji ko dai ƙarya yake da yake cewa ba su da hannu da gwamnati, ko dai yana yi ne domin ya kare gwamnati? Wataƙila 'yan ta'adda tsarin Najeriya ne, duk gwamnatin da ta zo ta tafi da su. To shine wasu al'umman suke cewa to Ubangiji Allah ya kawo gwamnatin da za ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda, tunda dai lamarin yana nema ya gagara, yana nema ya ta'azzara. Mutane suna jin daɗi, suna farin ciki akan cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'adda, sai dai kuma al'amarin ya zama kamar a ce dama lambo suka ba da rata dangane da ƙara gyara shiri wajen ganin cewa sun zo sun ci gaba da satar mutane, sannan sun ci gaba da kashe mutane, sun ci gaba da yin zinace-zinace da matan mutane. Hakikanin gaskiya a yanzu haka 'yan ta'addan a nan ɓangaren suka fi ƙwari, wanda yau yau ɗin nan abin da suka yi a cikin jihar ta Zamfara ya matuƙar ba da mamaki wajen ganin cewa 'yan ta'addan an fitar da sanarwar cewa ana kashe su kuma ana kama su. To amma kuma fa abin ya ci tura, wanda sun ci gaba da aikata irin laifukan da suke aikatawa na kashe mutane tare da ƙwace dukiyoyin al'umma. To lallai babu shakka wannan babban zalunci ne, amma al'ummar Najeriya suna Allah wadai da wannan hali na 'yan ta'addan da suke yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.